تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, mai girma mataimakin gwamnan jihar Bauchi, mai girma mataimakin chief of staff, masu girma masu bawa mai girma gwamnan jihar Bauchi shawara, mai martaba Sarkin Katagum, Allah ya ƙara sarki lafiya, shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka ta jihar Bauchi, malaminmu kuma uba jagora na wannan ƙungiya a Sheikh Habibu Ƙaura, manya-manyan malamai da muke tare da su a nan, mai girma shugaban hukumar alhazai ta jihar Bauchi, ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka, farfajiya ƙofar gidan mai martaba Sarkin Katagum, a wannan yammaci na 26 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya dace da 26 ga watan 1 shekara ta 2015. Haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta addini, haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta Alƙur'ani, haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta musulunci, haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta mutane da mala'ikun rahma. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito. Manzon Allah yake cewa inna lillahi mala'ika sayyara. Allah madaukakin sarki yana da wasu mala'iku masu zirga-zirga a bayan ƙasa, masu kaiwa suna kawowa a duniya, yaltamisuna ahlal dhikr, suna neman ma'abuta makaranta Qur'ani, masu bayanin Qur'ani, masu fassara Qur'ani, masu ambatan Allah. Fa idza wajadu qauman tanadaw, idan suka samu jama'a a wannan halin sai su dinga kiran ragowar ƴan uwansu mala'iku suna cewa ta'alau ila ma'ana halummu ila hajatikum, maza ku zo ga abin da kuke buƙata, ga abin da kuke so. Waɗannan mala'iku Allah ya halicce su ne kawai saboda wannan aikin. Mun san mala'ikun Allah suna da yawa, kuma babu wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai Allah. Kowane mala'ika daga cikin mala'ikun Allah akwai aikin da Allah ya ɗora masa. Su waɗannan mala'iku aikin da Allah ya ɗora musu shine su shiga duniya, su shiga ƙasashe, su shiga jihohi, su shiga garuruwa, su ga ina ne aka haɗu ake karatun Ƙur'ani, ina ne aka haɗu ake wa'azi, ina ne aka haɗu ake ambatan Allah wanda ya dace da sunna. Idan suka sami irin wannan waje sai su kira mala'iku ‘yan uwansu ce to ga abin da muke buƙata. Sai su zo su zagaye wannan gurin da ake karatun Ƙur'ani ko ake tafsirin Ƙur'ani, har sai masu karatun Ƙur'ani gaba ɗaya, sai mala'ikun nan gaba ɗaya su tashi su koma ga Allah. Idan suka koma ga Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye su, tunda Allah ya ba su aiki, tare da cewa Allah ya fi su sanin aikin da Allah ya ba su daga azabarka. Sai Allah ya ce to mala'iku ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya, kuma abin da suke neman tsari na tsare su.
Sai mala'iku su ce, ya Allah, a cikin wannan dandazan taron akwai waɗansu a cikinsu ba mutanen kirki ba ne. Allah ya ce, na dai na faɗa mu mala'iku, ku shaida na gafarta musu. Mala'iku su sake cewa, ya Allah, a cikinsu akwai wane da wane da wane, mutane ne masu yawan saɓanka, masu yawan yi maka ba daidai ba, masu yawan yin abin da suke so na son zuciya. Sai Allah ya ce, mala'iku ku shaida, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Irin waɗannan mutane da suka haɗa guri ɗaya suna jin Ƙur'ani, ko akwai lalatacce a cikinsu ya ci albarkacin na ƙwarai, duk na gafarta musu gaba ɗaya. To in ba irin wannan zama ba da makamantansu, yaushe zaka zauna ka samu gafarar Allah cikin 'yan lokuta kaɗan? Shi yasa muna fatan wannan zama Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah ya sa gaba ɗaya mu zama 'yan aljanna. Abinda nake so na yi magana a kansa abubuwa ne guda uku. Ɗazu mai girma shugaban hukumar alhazai ta jihar Bauchi a ƙarshen maganarsa ya yi wata magana wanda daga nan za ta zama matashiya ne kuma in tashi a kanta, inda yake cewa duk wanda ya bar Allah to ya yi asara. Duk wanda bai riƙe Allah Maɗaukakin sarki ba, wannan ba zai gama lafiya ba. To ni abin da nake so ne magana a kansa, wane ne Allah? Wane ne Allah? Sannan menene barin Allah? Sannan idan ka bar Allah ka dawo, Allah zai karɓe ka ko ba zai karɓe ka ba? Waɗannan su ne abin da zan yi magana a kansu guda uku insha Allah ta'ala. Wala Allah wani zai mamaki, a'a, ya za a ce wane ne Allah? Ai kowa ya san Allah. A'a, kai ne ka san Allah, akwai waɗanda ban san Allah ba. Wani zai mamaki cewa wane ne Allah? Sanin sunan Allah kaɗai ba shi yake nuna ka san Allah ba. Ka san Allah, ka san sunayen Allah, ka san sifofin Allah, ka san haƙoƙin Allah da suka rataya a kanka, ka san abin da Allah yake so a yi, sannan ka san abin da Allah baya so a yi. Wannan shine sanin Allah. Amma kawai dan ka san sunan Allah, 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 wannan ba zai sa ka san haƙiƙanin Allah subhanahu wataala ba. Abu na biyu, saboda yanzu wani lokaci ya zo da ake wasa da Allah, ake wasa da Allah, ake wulaƙanta Allah, ake cin mutuncin Allah, ake wulaƙanta dokokin Allah. Ashe lokaci ne da ya kamata malamai su kuma su fito su yi bayanin wane ne hakikanin Allah subhanahu wataala, domin hakan shine zai sa a ji girman Allah, a ji kwarjinin Allah, kuma a bi umarnin Allah subhanahu wataala. Sannan abu na uku, waɗansu tsofaffin aƙidu wanda suka ɗauki shekaru aru-aru suka gabata, wanda yanzu ake so a sake fito da su ta wani yanayi mai kyau, shine cewa kowa Allah ne. To kowa zai iya zama Allah? A kalli wannan speaker a ce Allah ne, a kalli wannan microphone a ce shi ma Allah ne, kai shi ma mai wa'azin a ce shi ma Allah ne. To waɗannan za su iya zama alloli? Kai ka san wannan ƙarya ne. To wannan shi yasa nake so na yi bayani wane ne Allah. Ba zan faɗi wane ne Allah ba, a'a, zan faɗi abin da Allah ya faɗa a kansa, sannan in faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Allah da aka ce ya sifanta Allah. Allah madaukakin sarki ya ce alrama wa ilahukum, na'am.
وإلهكم إله واحد.
Na'am.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ce wa ilahukum ilahun wahid. Ubangijinku dai abin bautawa bisa gaskiya da cancanta ilahun wahid, Allah ne guda ɗaya. Ba wani wanda ake bautawa bisa gaskiya da cancanta in ba Allah ba. Shine wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ma'ana babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai shi Allah mai rahama, Allah madaukin sarki mai jin kai. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Al-Albani ya hasana hadisin Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab yake cewa mushrikai sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Muhammad sif lana rabbak. Ya annabi Muhammad sifanta mana Ubangijinka. Wane ne Ubangijinka? I mana bayanin shi ya yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba su amsa ba. Manzon Allah bai ba su amsa ba, ko kuma kafin manzon Allah ya ba su amsa sai Allah madaukakin sarki ya saukar da sura sukutun yana yin bayanin wane ne shi. To sanin wannan sura tana ƙara fito mana da cewa wane ne Allah subhanahu wataala. Shi yasa so da yawa idan sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah bai sani ba zai shiru. Wata rana wani sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau manzon Allah tambaya. Manzon Allah ya ce ban sani ba, ka bari zan tambayi mala'ika Jibrilu, idan ya bani ansa zan zo in faɗa maka.
Manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ce, ya Rasulullah, ni ma ban sani ba, ka bari zan tambayi Allah, in Allah ya bani amsa zan faɗa maka. Mala'ika Jibril ya tambayi Allah, Allah madaukakin sarki ya bashi amsa, sannan mala'ika ya zo ba manzon Allah amsa, sannan manzon Allah ya ba wannan mutumin amsa. Wannan shine wani nuna mana inda musulunci yake, ba a yin abu da ka ko da son zuciya. Duk abin da baka sani ba kai shiru, ka tambayi wanda ya sani ya karar da kai. To da aka tambaye manzon Allah ya sifanta Ubangiji, kafin manzon Allah ya ba da amsa, sai Allah ya saukar da sura guda, alaramma ita ce suratul Ikhlas. Na'am, sai Allah ya ce mi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Qul huwallahu ahad.
Na'am.
Allahu samad.
Na'am.
Lam yalid wa lam yulad.
Na'am.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am. Wannan sura ita ake kira suratul Ikhlas, tana da ayoyi guda huɗu. Malamai suka ce dalilin saukar da wannan sura, wannan shine dalili. Saboda tambaya da aka zo aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ubangijinsa, sai Allah ya saukar da wannan sura gaba ɗaya wacce take bayanin akan cewa wane ne hakikanin Allah subhanahu wataala. Wannan sura kafin mu shiga fassararta mu san hakikanin wane ne Allah, yana da kyau mu dan yi bayani akan falalarta dan a san wannan sura ya take. Sura ce mai daraja, sura ce mai albarka, sura ce mai amfani gare mu gaba ɗaya, domin hadisai da dama sun yi bayani akan falalarta. Kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi, wata ran wani hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ja gare shi. Wata ran wani mutum ya ji wani mutum kullun da daddare iya abin da yake karantawa ya kwanta shine qul huwallahu ahad. Kullun da daddare abin da zai karanta ya kwanta shine qul huwallahu ahad. Sai wannan mutumin sai ya rena abin da wannan mutumin yake yi, cewa ya za a yi wani yana karanta rabin Qur'ani, wani yana karanta surori masu yawa, wani yana karanta dogayen surori, amma kai kullun sai dai ka karanta gajeruwar sura mai ayoyi guda huɗu kawai ka kwanta. So da aka sai zo ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ni fa wani makoci na kullun idan ya zo zai kwanta qul huwallahu kadai yake karantawa. Sai manzon Allah ya ce da shi, madalla da abin da yake yi, saboda qul huwallahu ta'dilu thuluthal qur'an. Domin qul huwallahu ɗaya bisa ukun qur'ani ce, shi yasa madalla da wannan abin da yake karantawa. Kenan suratul Ikhlas ɗaya bisa uku ce ta alqur'ani. Al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala da ya zo yana sharhin wannan hadisin sai ce ai qur'ani ya rabu gida huɗu. Bangare na farko hukunce hukunce ne, ya ce ɓangare na farko kuma labarai ne, ɓangare na biyu kuma umarni ne, ɓangare na uku kuma aqida ce. To ita qul huwallahu tana ɗauke da aqida gaba ɗaya. Kaga qul huwallahu tayi daidai da 1/3 na Qur'ani. Haka hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Wata rana manzon Allah wata rana wani mutum, manzon Allah ya aika wata tawaga ya tura ta wani waje, sai manzon Allah ya sanya wa wannan tawagar shugaba. Sai zama wannan shugaban tawagar shine limamin wannan tawaga din. Saboda haka duk lokacin da aka zo sallah ba surar da yake karantawa in ba qul huwallahu ba. Duk lokacin da aka zo sallah abin da zai karanta musu shine qul huwallahu. Wannan tasa da aka dawo gida sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, wana limamin mu kullum ba abin da yake karantawa sai qul huwallahu. Sai manzon Allah ya ce ku je ku tambaye shi me yasa yake yawan karanta muku qul huwallahu. Da suka je suka tambaye shi sai ya ce wallahi ni kawai saboda ina santa shi yasa nake karanta ta. Suka zo suka ba manzon Allah amsa suka ce ya Rasulullah, abin da yasa yake karanta qul huwallahu a koyaushe ya ce saboda yana santa. Manzon Allah ya ce ku je ku gaya masa inna Allah yuhibbuhu, shi ma Allah yana son sa. Sakamakon wannan sura da yake karantawa. Kaga kenan san qul huwallahu yana sawa Allah ya soka. Ka ji kawai kana son surar saboda ta ƙunshi sunayen Allah da sifofin Allah, tana sawa Allah ya soka. Hadi ruwaya ta biyu daga cikin waccan ruwaya din cewa wani mutum ne yake limanci a unguwarsu, sai ya zo kullum abin da yake duk surar da ya karanta a kowace sallah sai ya rufe da qul huwallahu. Duk surar da ya karanta sai ya rufe da qul huwallahu. Sai mutanen unguwa suka taso suka kawo ƙarar wannan mutumin gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Rasulullah, mu limamin unguwarmu duk abin da ya karanta mana sai ya cike da qul huwallahu. Mu kuma gaskiya mun gaji da wannan qul huwallahu, ma'ana mun gaji da yawan karanta ta, ya kamata ya rinka canjawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kun tambaye shi dalili? Suka ce ba mu tambaye shi ba. Manzon Allah ya ce ku je ku tambaye shi.
Da suka tambaye shi, ya ce shi abin da yasa yake karanta musu qul huwallahu saboda yana santa, kuma abin da yasa yake santa saboda akwai sifofin Ubangiji a cikinta. Suka zo suka faɗa manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, ka ji abin da yasa yake yawan karanta mana qul huwallahu saboda yana santa, kuma saboda akwai sifofin Ubangiji a cikinta. Sai manzon Allah ya ce to shikenan, ku kun ji, idan za ku yi haƙuri da limamin ku ya ci gaba da muku sallah haka shikenan, in ba za ku haƙura ba to ku canja wani. Sai suka ce to ai kuma duk unguwar ba wanda ya kai shi iya Qur'ani. Ba a ɗauki lokaci ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da mala'ika Jibrilu cewa a sanar da wancan mutumin wanda yake son qul huwallahu saboda akwai sifofin Allah a cikinta, a sanar da shi, in ji manzo Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki cewa hubbuhu iyyaha adkhalahu aljanna, adkhalahu Allahu aljanna, cewa san da yake wannan qul huwallahu Allah ya shigar da shi aljanna saboda soyayyar shi da ita. Wannan yake nuna kenan ashe san qul huwallahu yana daga cikin abin da yake kai mutum aljanna. A taƙaice wannan shine falalar wannan sura din. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum a masallaci, sai je yana yin wata addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa antal ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kamar ya karanto sura gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya ce na wuce wani mutum yana karanta wata addu'a, wallahi duk wanda ya roki Allah da waccan addu'a Allah zai amsa masa. Duk wanda ya nemi biyan buƙata da irin waccan addu'ar Allah zai biya masa, domin a cikinta akwai ismullahi al'azam. Shine Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a ce in ka roki Allah da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah zai biya maka buƙata da izinin Allah. To a taƙaice wannan shine falalar wannan sura ta qul huwallahu. Qul huwallahu me take ɗauke da shi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul huwallahu ahad. Ya ce ka ce ka faɗa musu ya manzan Allah, huwallah, shi Allah ɗin ahad, shi kadai yake ƙwallon ƙwal, ba shi da na biyu. Allah tilo ne shi kadai, ba shi da na biyu. Ba wanda zaka kira Allah abin bautawa da gaskiya in ba Allah maɗaukakin sarki da ya halicci sammai da ƙasai ba. Allah shi kadai ne. Wannan ayar kadai tana yin raddi ga masu cewa kowa Allah ne. Wannan aya kadai ta isa ta zama martani ga waɗanda suke cewa kowa Allah ne. Wannan aƙida ce ta kafirci, aƙida ce ta shirka, aƙida ce ta samo asali daga maguzawan Indiya tun na da. Ƙarshe ta saɗaɗo aka samu wasu daga cikin waɗanda suka wuce gona da iri a cikin sufaye suka ɗauko wannan aƙida ta cewa kowa Allah ne, suka shiga da ita cikin musulunci. Waɗanda suka shahara da ɗaukar wannan aƙida da ya haɗa ta akwai Ibnu Arabi, Muhammad Ibnu Ali Ibnu Arabi. Wannan mutumin tantiri ne, ya yi ƙoƙarin yaɗa wannan aƙidar cewa kowa Allah ne. Mutum na biyu shine Ibn al-Farid, shi ma wannan yana daga cikin gullatu sufiya, shi ma ya yi yunƙurin yaɗa wannan aƙida. Sai Ibnu Saba'in, sai At-Tilmisani. Wannan su ne manya-manyan malamai da suka gabata wanda suka shigo da wannan aƙida cikin musulunci, suke ta ƙoƙarin yaɗa ta, aƙida ta wahdatul wujud, cewa duk abin da ka gani a faɗin duniya Allah ne. Kuma babbar madogararsu shine faɗin Allah ta'ala, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Suka ce wai shi Allah shine na farko, shine na ƙarshe, shine a bayyane, shine a ɓoye. Shi yasa duk abin da ka gani a zahiri da abin da ka gani a baɗini wannan Allah ne. Wannan kuma ayar ba ta ɗauke da abin da suke nufi kwata-kwata, domin abin da ayar take nufi, Allah shine farko, farkon da babu wani kamin shi. Allah shine ƙarshe, ƙarshen da ba za a samu wani bayan Allah Maɗaukakin sarki ba. Kuma Allah shine wanda yake bayyananne da hujjojinsa da ainihin wato abin da yake nuni wajen ɗaukakarsa darajarsa. Sannan Allah shine ainihin wato ɓoyayye wanda wani abu ba zai iya ganin shi a nan duniya ba, wanda ya sanya hijabi tsakanin shi da halittunsa a duniya. Shine abin da wannan ayar take nufi, amma suka cakuɗa ayar. Saboda haka dai Allah shi kaɗai ne. Aƙidar cewa kowa Allah ne ƙarya ne, shirka ce kuma kafirci. Allah raba mu da wannan aƙida. Qul huwallahu ahad, kace Allah shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal. Allah madaukakin sarki a wannan sura sai ya kore wa kansa wasu abubuwa guda uku. Wala Allah za mu bayani menene hikimar kore waɗannan abubuwa guda uku. Allah sai ya kore wa kansa usul, Allah sai ya kore wa kansa furu, Allah sai ya kore wa kansa hawashi. Usul, Allah ya kore wa kansa usul. Menene usul ɗin da Allah ya kore wa kansa? Shine iyaye.
Menene furo ɗin da Allah ya kore kansa? Sune ƴaƴa. Menene hawashi da Allah ya kore kansa a sura? Sune abokai ko sa'anni. Duk Allah ya kore kansa a wannan sura. Shi yasa ya zama shi kadai. Dalilin koruwar waɗannan da Allah madaukakin sarki wa kansa, shi yasa ya zama as-samadu. Da a ce Allah yana da waɗancan abubuwa guda uku, da Allah bai zama as-samad ba. Da Allah yana da iyaye, da bai zama as-samadu ba. Da Allah yana da ƴaƴa, da bai zama as-samadu ba. Da Allah yana da abokai ko sa'anni, da bai zama as-samadu ba. Amma Allah ba shi da iyaye, Allah ba shi da ƴaƴa, Allah madaukakin sarki ba shi da abokai, Allah ba shi da tsaroku, shi yasa ya zama Allahu samad. Allah shi kadai ne as-samadu, wanda duk mai buƙata in ya tunkari Allah da wannan buƙatar, Allah zai biya masa. Kuma in Allah ya biya masa, Allah ba zai rasa ba, Allah ba zai gori ba, Allah ba zai dana sani ba, Allah ba zai ji kaico ba, Allah ba zai talauci ba, Allah ba za a ce bai da shi ba, Allah ba zai bi ta da kullu ba. Shi yasa zama as-samad. Amma wala Allah, inda Allah yana da iyaye, zai iya tasowa zai biya wani buƙata, iyayensu dafa Allah su ce ba za ka yi ba. Da yawa waɗansu iyayensu ne suke hana su alheri. Allah zai iya tasowa zai yi wani abu, inda yana da ‘ya'ya, ‘ya'yansu dafa Allah su ce Allah ba za ka yi ba. Da yawa waɗansu ‘ya'yansu ne suke hana su mai alkhairi. Inda yana da abokai ko sa'anni, Allah ba zai wani abun ba, domin sa'annin nan za su iya dafa Allah su ce Allah ba za ka yi ba. Shi yasa sai Allah ya kore kansa duk waɗannan abubuwa. Yace lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da ‘ya'ya, ya kore kansa furu. Allah walam yulad, ba haifa Allah ba shi da iyaye, ya kore kansa usul. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wasu kini ko tsare ko abokai, sai Allah ya kore kansa hawashi. Wannan tasa Allah ya zama as-samadu, wanda ake tunkara da buƙata kuma ya biya buƙata din. Shi yasa duk wata irin buƙata da kake da ita, in ka faɗa wa Allah, Allah yana da iko biya maka wannan buƙatar. In ba Allah ba, ba wanda zaka samu ya kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda uku. Ko dai ka same shi yana da iyaye, ko ka same shi yana da 'ya'ya, ko ka same shi yana da tsare ko sa'anni. Amma Allah madaukakin sarki shi kadai, shi ƙwallin ƙwal yake, babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba, kuma shi kadai shi yake da iko ya biya buƙata. Allah subhanahu wataala shine as-samadu, wanda yake da iko ya biya buƙata. Allah madaukakin sarki, na ga malam ya tsaya, amma a gurguje, to ya ake a saba wa Allah? Yanda ake a saba wa Allah shine ka riƙe wani Allah kuma bayan Allah. Kai tunanin wani zai iya biya maka buƙata wadda Allah kaɗai zai iya biya min wannan buƙatar, ko wani zai iya yi maka bala'i, ko wani zai iya baka, ko wani shi zai mallaki rayuwarka, ko wani shi yake gudanar da al'amuran rayuwarka. Wannan ba ƙaramin ainihin wato masifa ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Amma in ka riƙe Allah shi kaɗai, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka dogara ga Allah shi kaɗai, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya wadatar da kai. Sannan kar ka yadda ka riƙi wani Allah wanda ba Allah ba, kar ka yadda ka dinga kallon wani a matsayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake. A ƙarshe, idan kana yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba, idan ka dawo ga Allah ka gyara, Allah zai karɓe ka ko ba zai karɓe ka ba? Wallahi Allah zai karɓe ka. A kullum abin da muke cewa, babban abin da yake ba mu matsala a wannan zamanin shine lalata alaƙoƙinmu da muke da Allah. Zaka ga mutum ya kai mutum, amma inda zaka binciki alaƙar shi da Allah, zaka ji kare ba zai ci ba. Mutum ya iya mu'amala, amma alaƙar shi da Allah ba ta da kyau. Shi yasa duk wannan taron da muka haɗu a nan, wallahi kowa ya san alaƙar shi da Allah. Idan alaƙarka da Allah tana da kyau, ka sani. In ba ta da kyau, ka sani. Idan alaƙata da Allah tana da kyau, na sani. In ba ta da kyau, na sani. Idan alaƙa ku da Allah tana da kyau, kun sani. In ba ta da kyau, kun sani. Idan alaƙar mu da Allah tana da kyau, mun sani. Idan ba ta da kyau, mun sani. To mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙoƙin mu da Allah, sai Allah ya gyara mana. Hadisi na ƙarshe wanda Imam Bukhari ya rawaito, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wani mutum a zamanin Banu Isra'ila. Wani mutum ne rashin lafiya ta kama shi, sai ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya saboda ya san zai bar duniya. Sai ce, ya ku 'ya'yana, ina so zan muku tambaya guda biyu, kuma ku bani amsa tsakaninku da Allah. Abinda nake so zan muku tambaya guda biyu, ku bani amsa, kar ku ji tsoro na. Suka ce, baba, in Allah da za mu baka amsa. Yace, to tambayar da zan muku ta farko, ya ku 'ya'yana, menene matsayina a gurinku? Suka ce, baba, kai mahaifinmu ne. Suka ce to, sai ce, to yanzu yau idan na mutu a matsayinku na 'ya'yana, me za ku iya faɗa a kaina? Suka ce, wallahi baba, babu abin da za mu faɗa a kanka in ba alkhairi ba, domin duk wani haƙƙi wanda uba zai wa 'ya'ya, baba, ka riga ka yi mana, babu buƙatar komai a gurinka. Sai ce, to ku sani ya ku 'ya'yana, Ku kuna gani na mutumin kirki, amma a wajen Allah ni mutumin banza ne. Suka ce, baba, wannan wace irin magana ce? Yace ina faɗa muku gaskiya dan zan koma ga Allah. Ni na san abin da nake wa Allah. Na yi nadama, na yi nadama, na yi takaici, amma abin da nake so da ku, idan na mutu ku ƙona ni, ku samu buhu ku zuba tokata, ku je cikin teku ku zazzagar da ita, domin kar Allah ya kama ni. Na san in Allah ya kama ni, ni na san abin da na yi wa Allah, Allah zai min azabar da bai taɓa wani a duniya ba. Bai san Allah ba, su ma 'ya'yan ba san Allah ba. Mahaifin yana mutuwa, 'ya'yan nan suka zartar da wasiyar mahaifinsu, suka ƙona shi, suka ɗebi toka suka zuba a buhu, suka je suka zazzagar da ita a cikin teku. Suna gama zazzagar da wannan toka a cikin teku, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan tekun ya bashi umarni, ya ce ya kai teku, ka haɗa mun tokar wana a guri ɗaya yanzu yanzun nan. Sai teku gaba ɗaya tattara wannan toka. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce ya ke toka, dawo yanda kike. Sai ga wannan mutumin ya dawo yanda yake. Sai Allah ya ce ya kai bawan Allah, me yasa ka ba ƴaƴanka wannan wasiya, ko me yasa kai haka? Sai ya ce wallahi makhafatuka ya rab. Ya ce wallahi Ubangiji tsoronka nake ji. Sai Allah ya ce to tunda ka ji tsoro na kafin ka mutu, ni kuma na gafarta maka, maza ka tafi aljanna. Kenan ya nuna duk irin abin da kake yi, in ka dawo ga Allah, Allah zai karɓe ka. Allah ya karɓe mu gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Abdulkadir Salihu Kazaure, sakataren zakka da waƙafi ta ƙasa, Allah ya saka da alkhairi. Ina mai amfani da wannan dama na yi lale maraba da isowan Alhaji Aliko Muhammad Kankani, Chairman AA Kankani Petroleum. Sa'an nan kuma Chairman AM Kankani Petroleum. Sa'an nan kuma har ila yau ina lale marhaba da yawun wannan ƙungiya na zuwan Honorable Zakariya Sale Maigero, ɗan majalisa mai wakiltan ƙaramar hukumar Katagum a majalisar jihar Bauchi. Azare, Azare, na'am, a majalisar jihar Bauchi. Sa'an nan kuma muna addu'a Allah ya gafartawa Malam Muhammad Kabir Ahmad Azare. Muna kuma godiya ga jami'ar gwamnati da mai martaba Sarkin Katagum bisa ga haɗin kai da ake bamu. Allah ya saka da alkhairi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda aka tsinta, irin su akwai ɗan agajin da ya rigansa ya ɓata a nan, in an gani da Allah a kawo masa, an tsinci belt, an tsinci yadin hijabi da makamantansu. Zan yi amfani da wannan dama, yanzu mun iso ga mataki na jawabai. Zan yi amfani da wannan dama na gayyato shugaban ƙaramar hukumar Katagum, Honorable Yusuf Babayo Zaki, ƙauren Azare.